Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani PRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, ta wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma yaran da ya sunan da ya kamata ku sa ma yaranku lokacin da aka haife su don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma irin kwas na karatu da ya kamata ku ɗora su, da sana'o'i da mu'amalan kasuwanci da dai sauransu. A baya mun yi bayani akan masu burjin Sauro mata, mun yi bayani akan ɗabi'ansu da launin fatansu, faransu da baƙansu da doguwansu da gajeruwansu da dai komai mun yi bayani, da sunan Allahnsu da tufafinsu wanda za su sa don ɗaukaka, da kwas ɗinsu na karatu, da garurukan arzikinsu da ƙasashen arzikinsu, da dai duk wani abu da ya dangance su, da sunan Allah da ya kamata su dinga roƙa. To har mun shigo ƙaddaran rayuwansu a lokacin. A baya mun yi kashi na ɗaya, mun yi kashi na biyu, to yau za mu tashi a ƙaddaran rayuwar Sauro mata kashi na uku. A yau za mu tashi gidan dukiyanta. A lokacin da take gidan dukiyanta, shi wannan labari tarihi da muke ɗaukowa na kowane burji, rayuwansa ce tun yana jariri har zuwa tsufa. To a lokacin da take kan wannan burji na Jauza'a, to za ta lokacin tana samun, wato tana sa'idin lokaci ne, wato lokacin da take shekara 30, to ana ji mata tsoron wato ta shiga cikin halin wahala. A wannan lokacin ta kai shekara 30 a duniya, to ana jiye mata tsoron talaucewa. Idan tana da kuɗi, idan kin san Jauza'a ce ke kina da kuɗi, to daga fa shekara 20 da something, in ma kina almubazzaranci, saboda yawancin ku kuna da rariyan hannu, idan ma kin san ba kya tattali ki fara. Idan ba haka ba, a wannan lokacin da kika kai shekara 28, 30, to za ki iya talaucewa, kuma talaucin da idan ba ki sa'a ba da wuya ki dawo yanda kike. To ku fara sayan kaddarori a wannan lokacin. To lallai ana ji muku tsoron wannan, amma idan kin yi tattali kin sai kaddarori, Allah kuma zai buɗa miki, saboda wannan kaddarorin za su iya zama kuɗi, a nema mai saya, a ƙara bunƙasa harkoki. Sannan kuma tana a wannan lokacin, idan Allah ya jarabci mai Jauza'a ta shiga wannan talauci, takan yi haƙuri a bisa inda Allah ya aje ta. Maimakon wasu za ka ga idan suka talauce sai ka ga kuma sun shiga wani yanayi na rayuwa. To ita a wannan lokacin in Allah ya ƙaddara mata wannan talauci ko karayan arziki, tana ƙaddara. Amma wasu Allah kan tsallakar da su, ya danganta da yanayin samun addu'o'i da suka samu, ko na iyaye ko kuma na albarkan malamai da dai sauran addu'o'i. Wata ƙaddaran Allah yakan kau da ita ta zo cikin sauƙi, ko da ma asaran zai zo ya zo kaɗan. Sannan kuma duk macen da take mai burjin Sauro, idan tana so ta samu kuɗi, idan za ta yi aure, ta samu namijin da yake yana da burjin Jauza'a, in dai an samu musharaka da kyau, to za ta samu dukiya. Haka namijin Sauro ya auri macen Jauza'a, in dai musharaka ta kyau, zai samu dukiya mai yawa, saboda gidan dukiyansa ne, musamman ana harkan kuɗi ɗin, za a samu dukiya. Sannan kuma idan yaron gida za ta ɗauka na kasuwanci ta ɗora wanda take so lallai tana so a samu kuɗi sosai, shi ma ta samu mai burjin jauza'a ta ɗora shi akan wannan dukiya. Insha Allahu za ta yi farin ciki, za ta samu kuɗi. Kuma ko yaya ta ɗauko jauza'a ta ɗora shi akan dukiya, sai ya ɗaukaka. To kuma masu burjin jauza'a, to kun ji dai. To sannan za mu tafi kuma gidan wannan, mun yi gidan dukiyanta ne a lokacin da take shekara 30 kenan, daga 20 da kaza zuwa 30. To lokacin kuma da ta haura wannan shekaru, za mu tafi gidan 'yan uwanta, ƙalubalen da take fuskanta. To tana kan burjin sulɗanu, wato duk sauro tana kan burjin sulɗanu, to za ta samu 'yan uwa maza da mata. Tana samun rabo a gun iyayenta, wato lokacin da tana ƙarama. Idan ta girma za ta samu hassada gun 'yan uwanta mata, saboda wannan soyayya da take samu a wajen iyayenta. To su kuma mata 'yan uwanta za su dinga mata hassada. Sai ka ga ana cewa ɗakin su ɗaya fa, amma babu jituwa. Ai hassadan ce take shiga tsakanin wasu. To sannan kuma ma'abota kaukabin zahal, 'yan uwanta za su ƙaranta. Ma'ana a 'yan uwanta wanda za a haife su a ɗaki ɗaya, za a samu ƙarancin masu burjin jadayu da dalu, ba za a same su da yawa ba a ɗakin mahaifiyarta. To a wannan ƙaddaran shi kuma wannan, idan macen sauro tana so ta samu idan tana so ta samu farin ciki, to ta auri namijin sulɗanu, to zai ba ta farin ciki yadda take so. Haka namijin sauro ya nemi macen sulɗan, namijin sauro ya nemi macen sulɗan. Haka yaron gida, in ana so a yi mu'amala a samu farin ciki ko abota ko ƙawance, to ku nemi masu irin wannan burjai. In Allah ya so ya yarda za a samu yanda ake so. To wannan shine ƙarshen, wannan shine bayanin ƙaddaran macen sauro kashi na uku. Sai ku saurare mu a kashi na huɗu. Insha Allahu muna nan, ƙaddaran yana da yawa, za mu dangana da ku har ƙaddaran ku ta 12 a inda rayuwanku kawai take tafiya. Kuma ba wai sai mai burjin sauro ba, tun daga kan himlu, burjai 12, tun daga kan himlu har hutu muna da na kowa, za mu zo kan na kowa. Kuma kowane ɗan adam yana da nasa, musulmi ko kirista. Kuma kamar yadda muka gaya muku, ko kai kiristan ne, za mu iya fidda maka da hanyoyin arzikinka da matan arzikinka da garurukanka da komai da komai. Ko kai bature ne, ko kai wani irin ƙabila ne a duniya, da muslim da wanda ba a addinin mu ɗaya ba, dukka muna yi da yardan Allah. Sannan masu buƙatar a bincika musu ɓangaren auratayya, sana'o'in da komai da komai, masu son a fassara musu hannu, tafin hannu, za su iya turowa ta WhatsApp ko kuma su kira mu ta waya su gaya mana zanen. Insha Allahu za mu gaya musu mai damuwarsu kai tsaye, ko kuma su tuntuɓe mu ta shafukanmu na Facebook da su TikTok da sauransu, kamar yadda kuka ga mun zano su, ga su nan. Sannan masu buƙatar a fassara musu mafarkinsu, su ma za su iya tuntuɓar mu, za mu fassara musu da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
In muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK.